Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Gargada, gargada, gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada, gargada, hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Dan me yasa kika ba wa ɗan sandan nan lambar Kausar? Ba kya tunanin in har ya kama su mu ma dole za a yi ram da mu?
Duk da cewa na san akwai haɗari, amma kuma wannan wasan da muka shirya shine wanda zai ba mu damar nesa da su. Idan aka ce 'yan sanda suna bibiyar layin Yusuf, ɗan sanda Zango kuma yana bibiyar layin Kausar, to ta ya za a yi su samu nutsuwan da har za a ce wai su bibiye mu? Ai ba zai yi.
Ina jin tsoron wani abu guda ɗaya ba.
To, menene shi?
Sharrinki.
Ni kuma? Sharri na har ya kai naka?
A, ina kika ji na faɗa haka? Ina da buƙatar naira miliyan 2 a cikin kuɗin nan. Dan na so zan wa babe ɗina siyayya.
To sai ka kira Sambo ka yi mishi bayani.
Ok? Ba wani matsala, kin san ina bala'in ji da babe ɗin nan ta.
Ai a hankali.
Ba na son abin da zai bata mata.
Gargada, gargada,
Sunanta Kausar. Akwai Naja. Sannan akwai Salamatu. Neman su nake a fujajen. Kuma duk ranar da na haɗu da su, sai sun gane cewa sun haɗu da 'yar tijara. Kuma duk ran da na haɗu da su suka bari na haɗa ido biyu da su, to wallahi ko ni ko su.
Ai na san Kausar.
Dan Allah ina kika santa, kuma a ina take? Dan Allah dan Annabi ki haɗa ni da ita.
Ki kwantar da hankalinki, za ki haɗu da ita, ne miki alƙawari.
Yaushe?
Yanzu mana. Amma ya kamata ki bar labarin cutar da suka yi miki.
Sun damfari wani mutumi kimanin kuɗi ya kai miliyan 20. Da suka tashi, ni suka saka a tsakiya, sannan suka yi wasa da hankalin shi. Bayan kuɗin sun zo hannunsu, sai suka gudu suka bani. Daga ƙarshe sai da na yi gidan yari na shekara 3. Sabuwar gwamnatin da aka kafa ita ce ta yi min afuwa. Amma ba don haka ba, da abin da alkali ya yanke min shekara 7 ne, kuma sai na yi shi. Na yi miki alkawari, muddin kika sada ni da su, zan miki kyauta mai tsoka, babban kyauta wanda ba ki taɓa manta da shi ba.
Ba na da buƙatar komai. Kuma zan yi duk yanda za ku haɗu da ita. Amma kada ki nuna cewar muna da wata alaƙa, sai dai abu ɗaya.
Menene wannan abu?
Za ki bar min saurayinki.
What? Saurayina kuma? Wanne?
Bilal.
Bilal.
Zuciya ta yawaita gun hanzari.
Bilal.
Mage mai kwanciyar ɗaukar rai, ungulu ba kya jewar fal.
Sanin da kenan da kai min. Amma yanzu kaza a cikin akurki ta fi ni kazar-kazar. Ya kai kasancewa na fito.
Haba, kin manta ne? Bilal ne fa. Amma Jalingo a kayan sarki. Wannan shine kiran layinki da ne na 53, lambar yunifom ɗinki a gidan yari. Duk sanda na kira layin sai sun ce min layin yana kashe. Daga ƙarshe sai na fahimci cewar hukumar layin ne suka sauke shi daga kan network.
Me yasa to ka ci gaba da kiran layin? Gashi yau kuma ka same ni a kansa.
Ina da yaƙinin cewa dole idan kika fito sai kin dawo da layinki sabida amfaninsa a wajenki. To menene abin da zai baki mamaki? Bayan ni da ke ɗan Juma ne da ɗan Jummai.
Bilal, ina son haɗuwa da kai saboda akwai wata kyauta da nake so na maka.
Gobe ki gaya min inda zan same ki.
Za ka same ni a tsohon gidan 'yan taɓara tare da wannan kyautan da zan baka.
Hanyar ƙasa doguwa sai an jira.
Zan zo.
Tana da kwazan zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Gobe zan baki Bilal. Ke kuma za ki faɗa min inda zan haɗu da Kausar.
A kafta.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri.
Hello Imam, ka gane kwatancen da na yi maka?
Ga muna bakin wurin, mun iso.
To shikenan, ina ciki, ku shigo.
Okay, to ga muna.
Masoyi baya cutar da masoyi na sa, tsautsayi baya tsallakewa.
Kausar tana cikin nan, ta ce mu je mu same ta.
Ok, to mu je mana.
Wannan gurin yayi kama da waɗanda suka kwashe kayansu daga wurin iyayensu. Amma na yi mamaki da Kausar ta ce mu zo mu same ta a nan wurin. Ko me take a nan wurin, oho?
Saboda na ceci rayuwarka, wacce ne alkawarin dakon da na ɗauka kan cewa zan taimake ka, to na sauke shi. Ba ma nan ba, in dai har zan iya gano inda Sara take, to inda ya fi nan ma zan iya zuwa.
Rabin rayuwa ta sa'a ne. A da duk abin da taɓa sai ya albarka. Ina da matuƙar nasibi. Amma kuma su ne suka rusa ni. Abu guda ɗaya ne nake da yaƙini da shi a kai, shine duk halin da nake ciki Allah yana tare da ni. Kuma wannan jarabawar da ya mun, wata rana zai cire ni daga cikinta.
Wani labari kuka samu?
Kamar yadda na faɗa miki, mun haɗu da Bala, shi kuma ya haɗa mu da wata mutumiyarsa mai suna Zi. Ta gaya mana komai dangane da su. Asali ma ita ce ta haɗa Naja da Yusuf. Kuma da ita da Naja da Yusuf su ne suka saka Sara a cikin halin da take ciki yanzu.
Maganar gaskiya, kuma a yadda na bincika, duk wannan abin da ya faru da kai da haɗin bakin Sara.
Tunaninki ne ya baki hakan ko kuma bincike ne?
A iya binciken da na yi ban tabbatar da haka ba, amma a mahanga ta hankali za a iya tabbatar da haka. Dalili na kuwa shine Sara da Naja sun tare ka a bakin titi. Suka nemi ka rage musu hanya. Bayan sun sauka daga motarka, sai suka bar maka hoton Sara. Ka san me yasa haka?
Ah, sai kin faɗa.
Sara ta fahimci kana kallonta ta miro, shi sa suka bar maka wannan hoton.
Ya ƙara rura wutar soyayyarka a gare ta, tunda ta fahimci cewa igiyar santa ta fara zabaranka.
To me yasa za su mun haka? Bayan wancan lokacin shine haɗuwa ta da su na farko.
Kai a tunaninka kenan. Amma akwai yiwuwar sun fara bin ka tun kafin wannan lokacin. Kuma sun fahimci cewa kana da arzikin da za su iya tatse ka ne. Shi yasa suka shirya haka a kanka. Alhaji Gali kuma ya zama mijin bogi. Sai suka shirya maka aikin ƙarya. Da suka kwashe kuɗinka, sai suka ce an sace ta. Amma in ba haka ba, me yasa tun da suka sace ta baka iya gano mutum ɗaya daga danginta ba?
Zai ta tabbatar min da cewa sanya Sara a cikin wannan tsarin suka yi. Kuma da suke min yawo da hankali, ita ma haka suke mata yawo da hankali. Abu ɗaya da Sara ta taɓa gaya min shi tabbatar min da haka.
Amma Imam, da ka bar ni jiya, da na yi wa Goggo bayani akan Alhaji Gali. Domin na san da izuwa yanzu tabbas aurenmu ya fara rawa.
Duk matar da ta suturta sirrin mijinta, to Allah zai suturta ta. Haka kuma duk matar da ta tozarta sirrin mijinta, to sai Allah ya tozarta ta.
Na zaci zuwanka a gare mu za ka zame min madafa. Amma sai na fuskanci cewar kana ƙoƙarin ka zame wa Alhaji Gali garkuwa ne.
Duk abin da ya kare aure, to zai iya kare ma'aurata. Duk wanda ya kare matar wani, shi ma Allah zai kare matarsa. Zan iya kare ki ne ta hanyar saka miki kyakkyawan zato akan mijinki. Saboda kowace albarka da ake nema tana cikin aure.
Zan so ka bani dama guda ɗaya domin na baka shawara guda ɗaya.
Na baki.
Kada ka bari wata shakuwa ko kuma kyakkyawar yadda ta sa ka faɗa wa Alhaji Gali ko kuma wani na kusa da shi sirrinka. Da so samu ne, kada ka yi aiki a masana'antarsa, ka koma can inda kake aiki ka ci gaba da aikinka. Saboda ni dai bani da tabbacin wannan masana'antar da aka kai ni tasa ce ko ba tasa ba ce.
To ai hakan ba zai yiwu ba. Saboda na riga na sa hannu kuma na bar aiki a wancan ma'aikata. Amma kina ganin cewa akwai ƙwaruwa ne?
Tabbas akwai cutuwa, domin na fuskanci cewar idan ya san wani sirri naka zai iya cutar da kai.
To amma ki zan iya faɗa miki dukkan sirrika na?
Kada ka kuskura ka gaya wa wani ko wata. Don ko ni da ka ga ina faɗa maka sirrina, ka riga da ka zame min madafa. Za mu iya tafiya? Mu je mana.
Wannan ya nuna min cewa Sara ba ta da wata mummunan manufa a tare da ita a kaina.
Imam, a baya na faɗa maka neman ta zai tsufar da kai, amma yanzu zan faɗa maka gaskiya. Son ka nake. Kuma kai ma ya kamata a ce ba tun yanzu ba, ka fahimci haka. Don Allah, ko yaya ne ni ma ka bani dama. Ko da ba za ka daina neman Sara ba. To ni ma ka bani wata kulawa wacce zan iya amfana daga gare ka.
Kada ka taɓa ganin laifin Kausar. Yadda ka faɗa san sai ka fidda Sara, ita ma haka ta faɗa tarkon san sai ta fidda kai daga cikin wannan damuwar. To amma menene dalilin da yasa sai yau ta bayyana maka?
Babu shakka Kausar ta cancanci da na so ta, kuma ina santa. Amma sai dai hankalina ba zai taɓa natsuwa da soyayya ba. Sai idan na raba Sara da waccan musibar da take ciki.
Ziya ake ciki?
Na kira layin Bala baya shiga, kuna tare da shi ne?
A'a, ba ma tare.
Amma kin yi magana da Rade ne?
Eh, na yi magana da shi kuma ya bamu lokacin da za mu haɗu da shi.
Yaushe ya ce miki za mu haɗu?
Ya ce min nan da awa 1:30.
Ke yanzu kina ina?
Ina ARD.
To ga mu nan.
Ok, to shi.
Bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin
Zai ta yi magana da Rade. Ya gaya mata cewar nan da awa 1:30 mu haɗu da shi.
Da samun guri.
Don haka yanzu za mu je ARD tana can.
Balafa.
Ta ce ta kira layinsa amma ba ta samun sa.
To mu je mana.
Ya tsallake wa rana ta sa kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada.
Ya kuka da shi?
Na yi ƙoƙarin na sanya masa kokonto a cikin zuciyarsa akan Sara. Amma hujjojin da ya kafa min na abubuwan da suka bayyana a kanta ya sa ba zai taɓa yadda ba. Amma dai ko da hakan ba ta samu ba, na saka masa sabuwar ƙaunata. Kuma dole zai dinga tunawa da ita. Kuma wannan ƙaunar tawa da na dasa masa za ta sa ya ƙara yadda da ni. Kai ba ma shi ba, har ta wannan abokin nasa Sali, shi ma na dasa masa yarda a cikin zuciyarsa.
Zubi ta gama aikinta. Dan na kira Mary mun yi magana da ita. Mun yi alƙawari za mu haɗu gobe a tsohon gidan 'yan taɓara.
Amma ka shirya yadda za mu haɗu da ita ɗin ne?
Zubi ta yi mata alƙawarin za ku haɗu da ita. A yayin da ita kuma ta yi mata alƙawarin za ta sadaukar mata da soyayya ta.
Idan na ji an ce shafin cutar mu ya ƙare, har mamaki nake. Ita a zatanta baka da alaƙa da ni ko? Kuma bata taɓa zaton cewa Zubi aiki take mana ba.
To in banda abinki ta yaya za ta sani bayan dukkansu a hagunce muke tafiya da su. Amma yaya waccan kitimurmurar za ta kasance?
Kai dai kawai ka shirya karɓar MD. MD zai shigo jakarka nan ba da jimawa ba.
Mu je ya uwar ɗaki na.
Na baka dukan yarda ya habibi na.
Wai.
Namba ce ba suna.
Daga.
Zuciya ta yawaita
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunana Siraji Zango, abokin Bi Muhammad.
Gaskiya ka ba ƙwaƙwalwa ta nazari. Gashi na san sunan, amma na manta kamanninka. Sai da na ɗan yi nazari sannan na iya yano ka.
Da baki gano ni da hanzari ba, da ba ƙaramin mamaki zan yi ba. Sai gashi kin gane ni.
Ka ji ka da wani zance. Yaushe rabona da kai? Tun kafin in je Ibada. Kuma a can na so na aure. Allah bai nufa ba. Amma kowane lokaci za ka iya nema ta ka rasa.
Allah sarki. Ai da kin yi aure da zan fi kowa farin ciki.
A ina ka samu namba na? Bayan na san cewa na canja layina bayan mun rabu da kai da Bi Muhammad.
Na haɗu da Najani ƙawarki. Wata rana ta kawo kes office ɗin, to a nan na karɓi namban ki. A lokacin ma na yi try in same ki ban same ki ba sai yanzu daga baya.
Ok, na gane. Amma dai ya kamata kafin in koma Ibadan mu haɗu mu gaisa.
Yana da kyau hakan. Domin lallai ina son mu haɗu da ke domin mu gane wasu maganganu masu muhimmanci tsakanin ni da ke. Duk da dai na san cewa kin san cewa Bi Muhammad Allah ya mai rasuwa.
La, yaushe kuma? Allah sarki. Rashin lafiya yayi?
A'a wallahi, mota ce ta kaɗe shi. Kuma dalilin hakan ya sa ma nake son mu haɗu da ke.
Wayyo Allah. Kai. Gaskiya mun yi rashi. Allah ya ji kansa.
Amma kuma me yasa ka ce dalilin mutuwarsa ne kake son mu haɗu da kai?
Eh, kar ki damu. In Allah ya da idan mun haɗu za ki ji komai. Yanzu yaushe kika bani lokaci za mu haɗu da ke?
Sai dai gobe ko jibi.
Ok, ba matsala. Zan kira ki goben ko jibi in Allah ya yarda.
To na gode.